بسم الله الرحمن الرحيم. لا يرق كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 22 ga watan uku, shekara ta 2024. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu.
Na'am.
Allah ya muku albarka, Allah ya dukiyar ku albarka.
Amin.
Kada Allah ya bari ku gaza. Vice President, Federal Republic of Nigeria,
Allahu akbar.
Alhaji Kashim Shettima, an gubro, an gubro.
Amin.
Ɗazu mun yi sallah da shi a masallaci, ya kuma ji ana maganar taimakon marayu, ya ce to shi ma ba za a bar shi a baya ba. Ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 2.
Allahu akbar.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ya ƙara masa jagoranci.
Amin.
Kuma ta ƙarƙashin ƙasa ya ɗan ƙyanƙyasa mana albishir Dangane da aikin hajji, magana da muka yi ta aikin hajji.
Masha Allah.
To Allah madaukakin sarki ya sa a dace.
Amin.
Idan abu ya tabbata kwaji.
Allahu akbar.
Muna addu'a Allah ya musu jagoranci.
Amin.
Allah ya ƙara ɗora su akan abin da shine daidai.
Amin.
Akwai babban shehu malami, tsohon minista na communication na Najeriya, Profesa Isa Ali Pantami. Yanzu haka yana gudanar tafsirin Alkur'ani mai girma na Ramadan a babban masallacin Juma'a na Nur da ke nan Abuja. Ɗazu da shi muka yi sallar Juma'a wannan masallaci. Shi ma wannan ƙani nawa ya ji ana maganan gudunmuwar marayu, ya ce to ba zai yiwu a bar shi a baya ba. Ya aiko mana da gudunmuwar marayu ₦1 miliyan.
Allahu akbar.
Allah ya saka wa farfesa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa iliminsa albarka.
Amin.
Allah ya ƙara wa zuri'arsa albarka.
Amin.
Mahaifansa da suka riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama.
Amin.
Duk abin da nake yi a ɗakin mahaifiyata, nakan yi a ɗakin mahaifiyarsa har Allah ya karɓe ta. Duk iriniya da yaro ko matashi zai a ɗakin uwarsa, haka nake yi a ɗakin mahaifiyarsa. To muna godiya, Allah ya saka wa farfesa da alkhairi.
Amin.
Akwai Abubakar Muhammad, ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦300,000.
Allahu akbar.
Allah ya saka Abubakar Muhammad da alkhairi.
Amin.
Allah ya dukiyarsa albarka, ya zuri'arsa albarka.
Amin.
Akwai Abubakar Ɗanladi, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦110,000.
Masha Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya dukiyarsa albarka, ya zuri'arsa albarka.
Amin.
Allah ya kare shi daga muguwar ƙaddara. Akwai Aliyu Ibrahim. Aliyu Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya dukiyarsa albarka. Allah ya rayuwarsa albarka.
Amin.
Allah ya zuri'arsa albarka. Wasu mutane su biyar sun aiko marayu kuɗi ₦50,000 50,000, jumla ₦250,000. Ya Allah, waɗannan mutane biyar ka san su, Allah ka kwashe su duka ka sa aljanna firdausi. Allah ka azurta su da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Wani bawan Allah bai ambaci sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦60,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka.
Amin.
Wasu mutane su biyar sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000 30,000, jumla ₦150,000. Ya Allah, waɗannan bayanka guda biyar da ba a bayyana sunansu ba, ya Allah ka san su. Ya Allah, duk bukatun su na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya musu.
Amin.
Duk wani sharri da suke tsoro duniya da lahira, Allah ka tsare su.
Amin.
Daga nan sai wasu bayan Allah su bakwai sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, ₦70,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka ka san su, ka biya musu dukkan bukatun su na alkhairi.
Amin.
Ka yaye musu dukkan wata musifa da kowane irin bala'i, wanda suka sani da wanda ba su sani ba.
Amin.
Wasu bayan Allah daga masu ₦200 zuwa ₦9,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦163,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyar su albarka, ka yi rayuwar su albarka. Mutanen masallaci sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,950. Allah ka saka musu da alkhairi, ka saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Gudunmuwar da aka tara wa marayu a yau ₦4,223,950.
Allahu akbar.
Allah ka yi musu albarka. Duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa aljannar firdaus ta zama makoma a gare mu baki ɗaya.
Amin.
Account number 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Ana rama, ina za mu tashi?
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Malamai suka ce wannan aya tana magana ne akan Yahudawa.
Na'am.
Tana magana akan Yahudawa.
Yahudawa.
Kun san su bayan warware alƙawari ne, suna cikin wanda aka ɗauki ba da su.
Na'am.
Musamman Yahudawan Banu Nadir.
Da Yahudawan Banu Quraiza. Allah ya ce ishtarau bi ayatin lahi samanan qalila, sun sayi kuɗi ɗan kaɗan da ayoyin Allah, sun musanya ayoyin Allah da kuɗi ɗan kaɗan.
Na'am.
Abin da ake ce ciniki, ka ba da abin da ke hannunka, ka karɓi abin da ke hannun wani, ko?
Na'am. Eh.
A madadin ne abin da ke hannunka. To su saboda tsabar rashin hankali, ayoyin Allah ne a hannunsu, sai suka ba da, sai suka karɓi samanan kalila a madadin ayoyin Allah. Akwai ruɗewa kamar wannan?
Babu.
Shi ne ishtaro bi ayatin lahi Samanan kalila.
Samanan qalila.
Allah ya ce fasaddu an sabili, sannan suka tare tafarkin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce innahum, lalle su, sa'a ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa ya munana. Yahudawa sun sani, sun shaida, sun tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne. Sun sani ba su sani ba, amma saboda hasada suka ƙi su yadda. Kafiran Makka sun yi tattaki har Madina, suka je suka samu Yahudawa, suka ce ku ne kuke da littafi, kun je mu ilimi, kuna da littafi daga sama kamin Muhammadu ya zo ya ce shi ma ya samu nashi. Da Allah ku gaya mana gaskiya, da mu da ke bautar gumaka da Muhammadu ne ce yana bautawa Allah, wane ne shirye, wane ne ke kan gaskiya? Yahudawa suka ce kuwa ya tsire shi, ku ci gaba da bautar gumakan ku, ku akan gaskiya. Daga nan za a gane bai hude mugu ne. Wannan yasa Allah ya saukar da ayar Qur'ani mai girma a suratul Nisa: alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Me suke cewa? To kai suka baro.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ya ce alam tara, ba gani ba, ilal ladzina utu nasiban min alkitabi, zuwa ga nan Yahudawa da aka ba su wani rabo na littafi, yu'minuna bil jibti wa taghut, suna imani da jibtu, suna imani da tagutu, duka abubuwan bauta ne kuma bayan Allah, da wasu rikakkun bokaye da suke da su. Ba na abin ya tsaya ba, wa yaquluna lil ladzina kafaru, suna faɗa wa kafirai, haula'i ahda min allazina amanu sabila, waɗannan kafiran su suke kan shari'a fiye da Annabi Muhammadu da sahabbai da suka yi imani. Allah ya ce ulaika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ɗore musu albarka, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ya tsine musu albarka, in ji Allah, sun shiga uku. Allah da kansa ya ce ya tsine maka, kuma a rubuce a Qur'ani mai girma. Wani bala'i ya kai wannan bala'i? Allah ya ce wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'ance shi, falan tajida lahu Nasira, ba za ka taɓa samu wanda zai taimake shi ba.
نصيرا.
Allah ka tsare mu. To shi yasa Allah ya ce su waɗannan mutane wato suna sayan, sun sayi, sun musanya ayoyin Allah da kuɗi ɗan kaɗan. Allah ya ce lalle abin da suka kasance suna aikatawa ya munana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Allah ya ce la yarqubuna, ba sa la'akari, ba su lura su ne cikin lamarin mai imani, illa wannan wantaka da dangantaka, babu ruwansu da wannan. Wala zimma, sannan an yi alkawarin zaman lafiya, an yi alkawarin kwanciyar hankali, babu ruwansu da wannan. Shi ne la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma.
Na'am.
Allah ya ce wa ulaika humul mu'tadun, wai da su ne ƴan ta'adda, yace Allah madaukin sarki. Kenan first class ƴan ta'adda a duniya su ne wa? Su ne Yahudawa. Saboda shi bai Yahude duniya kawai da ita, bai da lahira ba. Akwai wata isa da malamai suke bayarwa, duk da ruwayar hadisi ne bai ruwaya tana da rauni sosai, amma irin wannan yanayi ana ɗaya kewa da ita. Annabi Isa tafiya ta haɗa shi da wani bai hude, sai ba bai hudan ajiyar gurasa guda uku wanda za su yi guzuri a hanya saboda za a samu matsala abinci.
Na'am.
Da rana ta rana aka samu matsala. Ya ce wai gudu, to kawo mana gurasa mun nan. Sai ya kawo guda biyu. Ce a ina ta uku take? Sai ce ai dama guda biyu ka bani. Ashe munafiki inda aka aje zango, Annabi Isa na bacci, ya tashi ya cinye gurasa ɗaya. Yace ban gane guda biyu na baka, guda uku na baka. Sai haba annabin Allah, ko ba kuna mantuwa shi? Ai ba guda biyu ka bani ba, guda uku ne. Ka tuna da kyau.
Guda biyu.
Eh, ba guda uku ka bani ba, guda biyu ka bani.
Na'am.
Ka tuna da kyau. Annabi Isa ya juyin duniya da shi, ya ce shi san guda biyu aka bashi. Yace to shi kenan, mu ci gaba da tafiya. Suna ci gaba da tafiya, suka samu barewa suka kama, suka yanka, suka gasa naman suka ci. Bayan sun ci sun koshi, Annabi Isa ya addu'a, ya ce Allah ka sake rayar da wannan barewar. Sauran naman da ka so sun Allah ya sake tada barewa a gaban wannan bai hude. Barewa ta falle da gudu ta shiga daji. Wannan bai hude riƙe baki, bai taɓa ganin abin mamaki irin wannan ba. Annabi Isa ya kalle shi, ya ce bi haƙƙi man ahaya hazihi ba'da mautiha. Na haɗa ka da girman wanda ya tada bare wannan ya rayar da ita bayan ta mutu a gaban idanunka. Waye shine gurasa nan ta uku? Yace annabi Allah, har yanzu da magana ba mata ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni guda biyu ka bani. Bahaushe ya ce Yahudu tuba babu.
tuba Amma yanzu suna tuba kaɗan kaɗan.
Wannan magana ta su gaskiya ne kuma gaskiya ba ne?
Satin
Gaskiya ne. Da a sa ka musuluntar da Yahudu guda ɗaya, ƙara a ce ka musuluntar da kafiri guda 20.
Ƙwarai da gaske.
Kamin bai hude ɗaya musulunta, sai ka ji kafiri guda 100 sun musulunta.
Ƙwarai.
Saboda taurin kai. Wai wannan bai kai ya sa ya imani da Allah ya faɗi gaskiya ba. Annabi Isa ce babu matsala, mu ci gaba da tafiya. Suna cikin tafiya sai suka samu wasu manya manyan duwatsu guda uku. Annabi Isa sai daga hannu ya addu'a, ya ce ya Allah, waɗannan duwatsu kamar da su zinari. Allah ya karɓi addu'a sa, sai ga tari na zinari, tari tari guda uku. Rana na haska su suna walƙiya. Ba Yahudu ya riƙe baki yana al'ajabi, bai taɓa ganin dukiya irin wannan ba. Ya ce ya annabin Allah, wannan zinari kuma na waye? Annabi Isa ya ce kaga wannan kashi na farko? Ya ce nawa ne. Ya ce to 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 to. Na tsakiyar fa? Ya ce shi kuma wannan na tsakiyar naka ne. Ce masha Allah, masha Allah. To wannan na gefen hagu fa? Ya ce shi wannan tarin zinari na gefen hagu na wanda ya cinye gurasa nan ta uku ne. To sai da hure fada ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ne na cinye ta kana bacci. To ya za ka da wannan? Ta yi mamaki da Allah ya ce ishtaru bi ayatin lahi samanan qalila. Sun sai da ayoyin Allah saboda kuɗi yan kaɗan. Za ka yi mamaki da Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma. Za ka yi mamaki da Allah ya ce waɗannan su ne ƴan ta'adda, ƴan ta'adda kenan wayannan. Allah ka gafarta mana, ka tsare mu daga sharrin su.
Amin.
Sai Allah ya ce da gaba da rama.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Babbar magana.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce amma duk da sharrin waɗannan Yahudawa, fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, Allah ya ce shikenan fa ikhwanukum fid din, sun zama ƴan uwanku a addinin musulunci.
Na'am.
Kaga wani abu sai Qur'ani ne girma. Har sharrin su nan da ta'addancin su, idan suka tuba, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, sun zama me? Sun zama ƴan uwa. Kenan duk wanda ya tuba, ya yi imani, ya kalmar shahada, ya ba da zakka, ya tsaye da sallah, ya zama ɗan uwanmu ne a cikin addini. Magana a kira shi sabon musulunta, wannan rashin hankali ne. Ko balle a kira shi kabila. Sai ya yi magana kaza kaza, sai kai saurara, Mu da muka san tarihi, kar wannan gemun nashi ya baka tsoro, kabila ne. An ce baban shi daga Anambra ya zo, uwarsa ce aka aura nan aka haifo shi, kuma uban nasa musulunta yi. Wai ko shi a musulunci ba aka haifi wannan, amma saboda ubansa ya musulunta ne sai amar gorin ubansa ma musulunta yi. Kun taɓa ganin rashin hankali ne wannan? Wa ke maganar sabon musulunta da tsohon musulunta? Wa ke magana ai iyamuri ne? Wa ke magana ai bayarabe ne? Wa ya kawo magana ai kabila kaza ne? Ba musulmi ba ne? Musulmi ne, ya yi kalmar shahada, ya tsaye da sallah, ya ba da zaka. Maganar musulunta ya yi, maganar iyayensa da ba musulmai ba ne suka musulunta, magana ai kabila ne, ai menene menene, ɗan yare kaza ne. Kai kabila ta ka Qur'ani za ka ganta? Duk kabilun nan na Najeriya akwai wanda aka gani a Qur'ani? Bahaushe akwai aya da aka saka da Hausa? Ba Fulatani akwai wata aya da aka saukar da Fulatanci? Ba Barbare akwai aya da aka saukar da Barbarci? Waɗanda ba su suka fi kowa ba mutane wahala ba.
Mun fi daɗewa a musulunci. Mun riga Fulani shiga musulunci.
An zama yake wasu riga Fulani shiga musulunci, sun fi Fulani daɗewa.
Shekarar mu 900 muna musulunci, suna cikin daji.
An zama yake su bari wani shekara su 900 suna musulunci, lokacin Fulani suna cikin daji. To amma daga baya ba sun fito daga dajin sun musulunta ba. Eh. Kamin bari bari za su musulunta shekara 600. Amana rasulu ba mu ne. Na ji masana tarihi su ma Fulani akwai waɗanda suka riga su.
Yayana yana magana, ba zan ce komai ba.
Su ma bari bari akwai waɗanda suka riga su. To ɗauki ma Larabawa, ba su aka sauka da koyar da Larabci ba?
Na'am.
Annabi ma Balarabe, amma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bi taqwa.
Allahu akbar.
Balarabe kabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi Inyamuri dan kabilar su Ojukwu daraja a wajen Allah ba, sai dai ya fi Inyamuri tsoron Allah.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Ka ji magana Allah.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Na'am.
إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, insha Allah. Idan an ce ayyuhan nasu, kowa ya shigo.
Na'am.
Da musulmi da Kirista da Bayahude da Bamaguje da tsantsan arne da kowa, da Umaru da Adamu da Muhammadu da Bulus da Bitrus da Okonkwo da Victoria da Priscilla da Hawwa'u da Patience da Halima da Bagobiri da Bakatsine da kowa ya shiga.
Na'am.
Ba wanda ba shi. Allah ce inna khalaqnakum, da nemo mu halice ku, min zakarin wa unsa, daga namiji ɗaya mace ɗaya, daga Annabi Adam da Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uban, muka sanya ku continent continent, ƙasa ƙasa, wa qaba'ila, muka sa ku kabila kabila. Anan wa qaba'ila na hadda Hausa ko banda Hausa, hadda Fulani ko banda Fulani, hadda Bare Bare ko banda Bare Bare, hadda Larabawa ko banda Larabawa, duk suna cikin wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ne.
Na'am.
Kama an tambayi Allah me yasa kai haka, ya Allah ya ce li ta'arafu, dan ku san juna. In kai Bahaushe ne ka je Ingila sai ka je na Hausa, sai ka ji daɗi ya kama ka saboda ga wanda ke magana da yaranka.
In kai ba Fulatani ne, ka je Spain, sai ka ji wani Fulatanci, sai ka ji murna. Idan kai ba Barbare ne, ka je Germany, sai ka ji wani Barbarci, sai ka ji daɗi ga wani mai jin yaranka. Wani ɗan uwa yana gaya mu wani mutum custom ne, babban custom, ɗan jihar Adamawa ne, ƙabilar su ba su da yawa, ɗan kaɗan ne. An kai shi wani wuri, an aje shi wajen duty. Tun da yake aiki bai taɓa ganin ɗan ƙabilarsa ba. Ran da sai ga wasu sun zo an tare su, sai ɗaya daga ciki sai zo sai masa yarensa. Ya yi mamaki irin farin cikin da ya kama shi, yau ga ɗan uwansa ya gan shi ya masa yarensa. Yanzu ya gane wannan ɗan uwansa ne, ɗan ƙabilar shi. A sanadiyar wannan, duk wanda yake layi a ranar ya samu sassauci, ba wanda bai samu sassauci ba. Ba ƙabilanci ake so ku yi ba, an yi ne don a san juna, li ta'arafu.
Na'am.
Inna akramakum inda Allah, wanda fi kowa girma a cikin ku a wajen Allah, ba dan arewa ba, ba dan kudu ba, eh?
Na'am.
Ba dan South South ba. Wane ne akramakum inda Allah, wanda fi kowa a cikin ku girma a wajen Allah? Allah ya ce atqakum, wanda fi ku kiyaye dokokin Allah. Kenan da takawa da imani ake fifita a gaban Allah, ba da yare ko ƙabila ba.
Na'am.
A gane ne ya fi yawa musulmai? Kuskure ne ku rinka aibata musulmai da ƙabilarsu saboda akwai bambancin ƙabila. Ƙabilanci ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Allah ka gafarta mana. To shine Allah madaukakin sarki ce idan suka tuba, duk da Yahudawa ne, da ta'addancin da suka yi, suka tsaye da sallah, suka ba da zakatu, fa ikwanukum fid din, sun zama yan uwa a wurin ku a cikin addini. Da wannan ne malamai suka ce ba a raba sallah da zakka. Duk wanda ya raba sallah da zakka, to a musulunci ya halatta a yaƙe shi. Shi yasa sai na Abubakar ya yaƙi Larabawa waɗanda bayan mutuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ƙabilun Larabawa na ƙauyuka da suka ce ba za su ba da zakka ba, su ne su gaba da yin musulunci, za su yi sallah, amma zakka Annabi aka ce karɓa ya mutu, ba za su ƙara ba kowa kuɗin su ba. Sai na Abubakar ya ce wallahi da za su hana ni da baibayi da suke bayarwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na yaƙe su. Sai na wani ce ya kai Abubakar, mu ji da waɗanda suka yi ridda, su waɗanda daga baya dawo kansu. Sai na Abubakar ya ce gaba ɗaya za a haɗa. Ya ce Allah ya ce umirtu, Annabi ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa yuqimu salah. An umarce ni in yaƙi mutane sai sun yi kalmar shahada, sai sun sai da tsaye da sallah. A wannan riwayar aka ce fa idza fa'alu zalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Jinin su ya samu kariya a wajena da dukiyarsu, ba za a yaƙe su ba sai dai da haƙƙinta. Manzo Allah ya ce to zakatu min haqqil mal, zakka tana cikin haƙƙin dukiya ne sai na Abubakar, saboda haka sai an yaƙe su akan wannan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce abubuwa guda uku ba a raba su, tare suke da yan uwansu, kar ka raba. Duk wanda yake zai bi Allah amma ba zai bi Annabi ba, dan wuta ne. Domin Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
Allah ya ce adi'u Allah, sai ce ne wa rasulahu. Wani ne ya ce adi'u Allah wa adi'u rasula.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Dan ma aka ce ayi wa Allah da'a, sannan ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. In kai wa Allah da'a, kai aiki da Qur'ani, kace ba za ka wa Annabi da'a ba, babu ruwanka da hadisi, ka halaka. Na tashi da yan wuta first class ana ci. A gane wannan?
Na'am.
Abu na biyu, idan ka gode wa Allah kace ba za ka gode wa iyayenka ba, Allah baya so.
Domin Allah ya ce anishkur li.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah ya ce anishkur li, ya kai dan adam ka gode mun, wali walidayka, sannan ka gode wa iyayenka. Idan ka gode wa Allah ba ka gode wa iyayenka ba, aikin banza. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat. Aljanna tana ƙarƙashin kafafun iyaye, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Shi yasa da sanda kai sallan asuba to ka gode wa Allah. To sai ka yi mahaifinka addu'a idan yana kabari ko mahaifiyarka. Kenan iyayenka su ma ka yi ne ka gode musu. In kai sallar azhar ka gode wa Allah. A cikin sujadarka sai ka wa iyayenka addu'a. In kai la'asar ka gode wa Allah, sai ka gode wa iyayenka a cikin sallar, ka yi wa iyayenka addu'a.
Na'am.
Haka magariba, haka isha. Mafi karanci a kowace rana iyayenka kai musu addu'a sau biyar kamar yadda kake sallah ta farilla sau biyar.
Na'am.
Mafi karanci kenan. Kuma duk sanda kai musu addu'a sai addu'a ta same su. Idan iyayenka suka rasu sai kai kwana 3 baka musu addu'a ba, suna cikin kabari, daidai kake da wanda ya kulle iyayensa a cikin ɗaki ya hana su abinci, ya kulle windo inda ko iskar da za su shaka ba za ta shiga ba, ya yi watsi da su kwana 3 bai buɗe ya ba su abinci ko ya ba su ruwan sha ba. An gane karatun? Kenan duk sanda kai wa gode wa Allah sai ka gode wa Sai gode wa iyayenka.
Iyaye.
Allah shi ya halicce ka, amma iyayenka su ne hanyar da aka bi ka zo ina ka zo duniya, ta hanyar su ne Allah ya kawo ka duniya. Kuma duk wanda yake da ɗa ba sai an gaya mishi wahalar da iyayenka suka sha a kan shi ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ya ce na uku shine sallah da zakka. Idan kai sallah kace ba za ka ba da zakka ba, an koma ruwa, ba inda aka ci. Akwai masu arziki da yawa a Najeriya da ba sa zakka. Akwai waɗanda suke yi, amma akwai waɗanda ba sa ne zakka. Wani ma baya zakka, an ka tambaye sai ce to ai hanyar da muke sabuwa din akwai shubuha da yawa a cikin ta. Wani ma sai ce ai to ai ni ma'aikacin gwamnati ne, da abin gizo da ƙara zero da ƙara sifili da haka da haka aka tara dukiyar, to zakkar me zai yi? Sanda kai sata sunanka fasiki, sunanka Fasiki.
Fasiki.
To yanzu ka mai da dukiyar ta zama taka, ka ƙi cire mata zakka, to ka karya rukuni cikin rukunai na addinin musulunci. Bala'i ya sake hawa kanka. Da musulmai suna fidda zakka da an kori talauci daga cikin musulmai. Yadda wasu daga cikin masu arzikin da suke cire zakka, da dukkan masu arzikin ba suna cire zakka, ɗan kasuwar mu duka suna cirewa, gwamnoninmu suna cirewa, ministoci suna cirewa, sanatoci suna cirewa, 'yan majalisa suna cirewa, tsoffin gwamnoni da tsoffin sanatoci da tsoffin wane ne wane ne suna cirewa, sarakuna suna cirewa, 'yan kasuwa suna cirewa, malaman da suka mallaki abin da za a iya cire zakka suna cirewa, kowa na cirewa. Da zakka kaɗai za mu kori talauci daga cikin al'ummar musulmi. Da yanzu ba musulmin da bai da abin da zai ci, da ba musulmin da bai da abin da zai ci. Allah ka gafarta mana. To ka an ce mutum shekara ya mallaki tiriliyan, zakka tiriliyan nawa ne? Wajen biliyan 50. Ko biliyan 25. Yanzu za a cire biliyan 25 a raba ta ga al'umma, ba san an raba ta ga al'umma ba? Zai yi? Ba zai yi ba. Masu cire zakka Allah ka musu albarka, ka duke su albarka.
Amin.
Wanda ba sa cirewa Allah ka sa su gane alkhairin da ke cikin su ma su gaba da cirewa.
Amin.
To shi da Allah madaukakin sarki ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din. Sai Allah ya ce wa nufassilu al-ayati liqaumin Ya'lamun.
ya'lamu.
Muna bayyana ayoyi, muna fayyace su daki daki ga mutane da suke sani. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر.
Yawa.
فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ya ce fa innaka su aymanahum, idan sun eh Wa innaka su aymanahum, idan suka warware alƙawarin su, min ba'da ahadihim, bayan sun kula alƙawarin, a guri ta sake komawa gidanta na tsamiya, suka ƙara ne, suka ƙara warware alƙawari.
Wa. Na'am.
Allah ya ce wa da'anu min ba'di ahadihim wa da'anu Fi dinikum, sannan suka yi suka a cikin addininku.
من بعد أحد في دينكم.
Bayan sun warware alƙawari, sannan suka soki musulunci. Allah ya ce faqatilu a'immatal kufri, to ku yaƙi shugabannin kafirci, jagororin kafircin, ku yaƙe su, in ji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Innahum, lalle su, la aymana lahum, ba su da alƙawari, in ji Allah, la'allahum Yantahuna.
ينتهون.
Wataƙila idan kuka yi haka zai sa nan gaba ba za su hannu, ba za su ci gaba da saba alƙawari ba. Kenan nan an ba musulmai dama, idan kafirai suka sake warware alƙawari, suka yi suka ga musulunci, a yaƙe su. Suwa za a yaƙa? Jagororin. Suwa ne jagororin kafirci? Su ne waɗanda suka jagoranci warware alƙawarin. Kada a basu, in ji Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
Wannan aya da aka ce wa ɗa'anu fi dinikum, suka yi suka ga addininku, da wannan ne malamai suka yi magana kan menene hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Domin ka zagi manzo Allah, kai suka ga musulunci ko baka suka ga musulunci ba?
An yi su.
Kai suka ga musulunci. Wannan ayar na daga cikin hujjojin da malamai suka bayar, suka ce duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin sa hukuncin kisa ne. No go area. Wasa wasan cin kasa, amma a kiyaye ta shuri. Duk zage zagen ka da soke soken ka, karka taba janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana yin hukuncin ga hukuncin kisa ne, ba daga kafa. Idan ka tuba kamin a kashe ka ba, malamai suka ce in ka tuba kamin a kashe ka, sai a ce to Allah ya karɓi tubarka, sai a kashe ka. Tubar Allah ya karɓa, amma dai za a fasa hukuncin? Ba za a fasa ba, sai an kashe ka. Idan ka zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa akwai wani musulmi, ana magana yadda aka kashe Ka'abul Ashraf. Ba ranar magana akan kai kashe Ka'abul Ashraf, sai ce to ai Annabi yaudara sai yayi har yasa aka kashe, aka samu damar kashe shi. Sai da Ali ya ce yaudara, kalmar yaudara ka jigina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ji a sa da kai. Munafikin da ya faɗi wannan magana, nan take aka filla kansa, saboda ya jingina kalmar yaudara gawa?
Annabi Muhammad.
Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan wanda ba musulmi ba ne ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, a filla kansa. Me za a yi? Kashe shi za a yi. Ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa? Ba ku samu ba. Akwai inda ka taɓa jin ana rigima, me ya faru, a ce musulmi ne ya zagi Annabi Isa? Idan an kira suna Annabi Isa ne muke cewa?
Alaihi salam.
Alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. A musulunci ba ka da Annabi Isa ba, kai kafiri ne, kai ridda. Dole kai da annabin Allah ne, sai dai za ka yi aiki da shari'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ta, amma dole ka girmama Annabi Isa, ka respected din shi. Kuma duk duniya da muke raye yanzu babu dan adam da yake da darajar Annabi Isa, ko akwai shi?
Babu.
Duk duniya babu.
Ba wani waliyi da ya kai annabi daraja. Wannan shi ne aƙidar mu. To kuma sai kai karambanin kai kuma ka zo ka zagi mai gida. Uwata da ubana fansa ne a gare shi. Shi ne wa?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu ruwanmu da cewa kai ba musulmi ba ne. Yadda musulmi ya zage shi za a kashe shi, kai ba wanda ba musulmi ba kana zage shi za a kashe ka. Gobe kuma wani ya ƙara. Me yasa ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba? Saboda maluman musulmai sun koya wa musulmai darajar Annabi Isa. Maluman musulmai sun karantar da musulmai girma da darajar Annabi Isa, shi yasa ba yadda za a yi musulmi ya zagi Annabi Isa. To me yasa waɗanda ba musulmai ba suke zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Saboda maluman su ba su nuna masu darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi
Hasali kullum kullum gaba suke yi tsakanin mabiyansu da wa? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To har yara ƙanana, yaron yana da wani abu da yake wasa da shi yake jin daɗi, sai a ɗauka a ɓoye. Eh ne ma ya rasa ya kama kuka, sai a yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Ina jin mutumin ne na musulmi shi ne wanda ya zo ya ɗauke, amma za mu gano, saboda a fara cusa wa yaron gaba da Annabi Muhammad tun yana karama, yana ƙarami, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya girma, sai ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa abin da suka tarbiyyantar da shi malumansa. Idan muka kashe shi, mu muka kashe shi ko maluman da suka koya masa wacce mummuna aqida ne suka kashe shi? Maluman da suka koya masa mummuna aqida nan ne suka kashe shi. An gane wannan karatun? No go area. Duk duniyar nan ba wanda Allah yake so kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniyar nan ba da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Babu.
Duk duniyar nan ba dan gatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Duk duniyar nan muna cin albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In kuma akwai wanda ba cin albarkar manzon Allah, ku nuna mana shi. Ko arne ko musulmi, ko kana sallah ko ba ka sallah, kana gurgura albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan addu'a saboda tuni duniyar an daɗe da kime ta ma babu ita. Har ka zo kana wani daga Allah ka faɗa. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Adam girma a wajen Allah, duk da Annabi Adam kakansa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi Annabi Nuhu girma a wajen Allah, duk da Annabi Nuhu ya riga shi zuwa. Ya fi Annabi Musa girma a wajen Allah, duk da Annabi Musa ya yi magana da Allah. Ya fi Annabi Isa girma a wajen Allah madaukakin sarki. Ya fi Annabi Dawud, ya fi Annabi Yahaya, ya fi annabi, ya fi annabi, ya fi annabi, ya fi annabi, duk annabawan Allah ba mai darajarsa. Duk annabawan Allah ba mai darajarsa.
Amma mithlu Ahmad fi ma mada.
Annabi Muhammad.
Min ar-rusul fi salih.
Ba a taɓa samun mace ba har kiyama ta tsaya ba za a samu mace da za ta yi naƙuda ta durƙusa ta haifi ɗan da yake da daraja da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa ba, ba za a taɓa ba. Annabi ya fi son ka fiye ne da uwarka ke son ka. Gatan da ya maka mahaifiyarka ba bata maka ba.
Na'am.
Shine uwa na bacci, ɗanta ya tafi yana makabarta, zai tafi da daddare da wa ɗan addu'a, ita uwar tana gida tana bacci bata sani ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Rahama ne ga mala'iku, rahama ne ga mutane, rahama ne ga aljanu, rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga tsuntsaye, rahama ne ga ƙwari, rahama ne ga dukkan wata halitta ta Allah.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wallahi har akuya sai da ta samu wannan rahamar, har tinkiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan za a yanka tinkiya ko za a yanka akuya, ɗaya daga cikin ku ya wasa wukarsa yadda zai yanka ta cikin sauƙi, ran ta fita ba tare da ya azabtar da ita ba. Rahamar manzo Allah ta yi so kan tinkiya kuma ta yi so kan tinkiya ba? Ta yi so kan mage. Wata ta kawo mage ta daure ta hana magen abinci har yiwa ta kashe magen. Manzon Allah ya ce ta wuce wutar jahannama. Ba a yadda ka kama mage ka daure baka bata ta tafi neman abinci ba, kuma kai baka bata abinci ba. Rahamar manzon Allah ta shafi mage ko bata shafi mage ba?
Ta shafi mage.
Ta shafi mage. Kai hatta mala'ika Jibrilu, annabi ya ce ya wannan rahama da Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kai ma ta shafe kai, ta ai wanda ta shafa kamar ni.
In ji Jibrilu.
Allahu akbar.
Saboda ne yake duk darajar da na samu wajen Allah kafin ni shedan ya samu fiye da ita. Amma daga ƙarshe sai ya kwashe shi, Allah ya tsine masa albarka, ya kore shi daga fadarsa. Saboda haka kullum cikin faduwar gaba nake da fargaba kada abin da ya same shi ya same ni. Sai da Allah ya saukar masa da wata aya, ya zo siffanta ni, sai ya ce muta'in allamahu.
مطاع ثم أمين.
Ya ce wa ma sahibukum.
وما صاحبكم بمجنون.
Allah ya ce mala'ikan da yake kawo annabi wahayi shine mala'ika wa?
Jibril.
Jibrilu. Allah ya ce muta, kwamanda ne da ake masa biyayya a cikin mala'iku. A cikin mala'ikun ma kwamanda ne, shugaba ne. Wa kenan? Mala'ika Jibril. Muta kwamanda ne da ake masa biyayya a ina? Samma, a can cikin mala'iku. Mala'ikun sama ta bakwai suna masa biyayya, na sama ta shida suna masa biyayya, na sama ta biyar, na sama ta huɗu, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya. Kwamanda ne da ake masa biyayya, shine muta'in Samma.
ثم أمين.
Sai kuma Allah ya ce amin, amintacce ne. Ya ce daga nan da Allah ya saukar maka da aya, ya ce ni amintacce ne, daga nan na san Allah har abada ba zai ce min amintacce ba kuma ya tabar da ni kamar shaidan. Daga ranar na samu kwanciyar hankali.
Allahu akbar.
Jibril. Sai kuma kai ka zo ka zagi annabi, ka taba annabi, ka ce Musa ma ido. Kana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kana sallah ko ba ka sallah, wa blow come die. An gane karatu? Na'am. Idan wanda ba musulmi ba ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin a kashe shi sai musulunta, ya za a yi da shi? To dan malamai su yi magana biyu. Wasu malamai suka ce tula ta kara ya yanzu da skatam, Allah ya karɓi musuluncinsa, ko kashe shi. Allah ya karɓi musuluncinsa, amma yi ne a kashe shi. Wannan shine jamhur na malamai. Amma akwai wasu malamai suka ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-islamu yajubbu ma qablahu.
Na'am.
Duk laifin da kai wa Allah kamin ka musulunta, kana musulunta kalmar shahada nan da kai ta kankare dukkan wani laifin da kai wa Allah kamin ka musulunta. Suka ce tunda da ba musulmi ba ne, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin a kashe shi sai yayi ne Sai ya musulunta, to ba za a kashe shi ba.
Sai musulunta.
Wannan musulunta ta kankare dukkan laifin da yawa Allah, ciki har da zagin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
An gane aiki da ne wannan malaman?
Na'am.
Waɗanda suka kashe shi ba, waɗanda suka kashe shi suka ce ai ba maganar zunubi ake ba, ba maganar ne wannan ya taɓa haƙƙin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Babu ruwan musulunta sai da taɓa haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta, Allah ya kai shi aljanna, ya bashi aljanna, amma ku sare kansa. An gane karatu? Shi da Allah madaukakin sarki ya ce wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr.
min ba'di wa ta'anu fi
Ku yaƙi jagororin kafircin nan gaba ɗayan su. Innahum, lalle su, la aymana lahum, ba su da alƙawari. Kafiri bai da alƙawari. Duk da kake ganin ka kulla alƙawari da kafiri, turanci ne, bai da alƙawari. Dama kawai yake jira, yana samun slightest opportunity zai watsi da wannan alƙawarin. Ke ta mamaki kamar ba shi ba. Ba za ka gane wanda ba sai ka kana tarihin Sardauna. Sai ka kana tarihin wa? Su suka kashe shi? Wa'inda ya aminta da su. Sannan na direban da ke tuka shi ma odine na shi waye, duka mutanen ya shigo da su ciki, ya yarda da su, ya amince da su. Allah sarki bawan Allah. Amma kwana tashi magana Allah ce da ta tabbata ko tabbata ba. Innahum la aymana lahum, sai da ta tabbata, ba su da alƙawari. Sai an ka ɗauka cewa ƙwarewa ce ta siyasa da iya zamantakewa, bari in ɗauko wane ne wane ne shine odiri na, in ɗauko wane ne wane ne shine CSO na, in ɗauko wane ne wane ne shi zai riƙe gadi na, domin a gane duka abin ɗaya ne.
Domin ka hau keken bera. Ba zai hana mu ta addu'a Allah ya tsare mana kai ba. Muna nan muna ta addu'a dare da rana. Allah ka tsare mana, Allah ka tsare mana namu duk inda suke. Allah ka tsare mana su, Allah ka kare mana su, Allah kar ka bari a musu ƙofar. Muna nan muna ta addu'a, amma magana Allah tana nan, innahu La aymana lahum, ba sa da alƙawari, inji Allah madaukakin sarki.
La imana lahum.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.